Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kar a manta dai muna kawo muku shiri ne na musamman kan abin da ya shafi a tunawa da rana ta duniya ta abin da ya shafi cutar kuturta, wacce ake tunawa da ita irin wannan rana ta Lahadin ƙarshe na ta kowace shekara, ko kuma Lahadin ƙarshe na kowane watan Januwari na kowace shekara, daga wannan tasha taku mai albarka, Alwilaya TV Hausa. Masu kallon mu, ana biye da mu. Kafin mu je hutun rabin lokaci, Dr. Hussaini Magaji ya kasance ne mana bayani dangane da abin da ya shafi ita wannan cuta din a mahangar su ta kiwon lafiya ko kuma mahangar su ta likitoci. To yanzu abin da za mu so mu ji daga bakin shi dakta shine kan ita wannan cuta din, me yake kawo ta, me yake haddasa ta tsakanin al'umma, da cewa ya bayyana mana cewa ɗaukanta ake, ba a gadonta. To ya ake yi ita kanta take bayyana har ya zama an ɗauke ta? Wannan shine abin da za mu so mu ji daga gare ka, Malam Hussaini, ni da masu kallo.
Okay. To kamar yadda muke magana shine cewa ita tana faruwa misali tun daga yarinta na yaro da ake magana ya za a yi a hana shi ya kamu da ita.
Haka.
Shine muka magana cewa akwai
Ma'ana babba bai yiwuwa ya kamu da ita kenan, sai dai yaro.
yana kamuwa da ita. Amma ka san ita cuta ta wata tana da saurin yaɗuwa a jikin yara kam fiye da manya.
Haka ne. Manya.
Saboda shi rashin tsafta misali da ake kamuwa, cunkoso da ake wannan magana, da kuma shi yara yanayin suke wasa a makarantu.
Haka.
Za ka samu cewa kamar yadda shi likita ya bayani, a irin ƙasashen na abin da ya shafi Indiya wanda suka fi yawan da matsala da irin wannan cututtuka, za ka samu cewa suna da yawa. Sannan kuma akwai za ka samu suna irin ɗaki wanda za ka samu an samu mutane a cunkushe a ciki, ko irin gini kaga ginin ma babu,
To. Ma'ana cunkoso dai yana iya kawo ta, yana iya yaɗa ta.
yana iya kawo yaɗa wannan cututtukan
Aha, idan akwai mai ita kenan.
idan akwai mai ita. Na'am.
Aha, amma idan babu mai ita wannan cunkoson ba matsala ba ne.
Idan babu mai ita, idan babu ita ma shi dama cunkoso abin da ya shafi lafiya ba a buƙatar irin wannan cunkoso. Ana buƙatar mutum ya zama cewa akwai tsafta a wuri, akwai abin da ya shafi iska na yawo, ya zama cewa ana samun wannan abun tsafta da shi iska yana yawo ko ta ko'ina, ba ya zama da cewa akwai cunkoso ba irin wannan numfashi mai kyau da ake ɗauka ba, ake mutum irin shaƙa wannan ba.
Haka ne. Eh.
To kamar abin da ya shafi su yara, za ka samu cewa na kamar da nake magana akwai ɓangarori da ake duba ita wannan cuta ta yara, shine cewa daga iyaye zuwa su malaman makaranta.
Haka ne.
Za ka samu a irin wannan ƙasashen da suke da wannan cutan, alhamdulillah, kamar irin ƙasashen mu da muke ƙasashen mu na Najeriya, za ka samu cewa mu gwamnatocin mu sun yi ƙoƙari wurin yaƙi da ita wannan cutan, wanda za ka samu cewa babu irin wannan cututtukan a wurin.
To.
To amma kamar irin ƙasashen da suke fama da ita, za ka samu cewa iyaye sukan duba yaro tun a gida, cewa ana duba cewa walau ko ya fita ya ɗauko.
Haka. Eh.
Saboda akwai kamar yadda shi likita ya magana tun farko, ana wayar ma da al'umma akan ita wannan rana ta cuta. Wata an faɗa musu, an wayar ma da al'umma kai cewa ga alamominta da idan an ga a jikin yaro to a ƙoƙari a kai shi asibiti.
Haka. Haka ne.
To za ka samu cewa iyayen yara suna ana yawan duba yara tun daga wata 6 da aka haifi yaro har zuwa wata 12.
To.
Ana yawan duba wannan abubuwan a jikin yaro, a jikin wannan ɗin.
Haka ne. Eh.
Ko da yaushe za ga ana yawan duba wannan abubuwan. So a lokacin abu ne mai sauƙi ya ɗauka.
Eh, haka ne. Saboda abu ne mai sauƙi ya kamu da ita.
So lokacin da yaro yake zuwa makaranta yana gogayya kuma da 'yan uwan shi yara. Tunda kuma yara ne wanda yake na ɓangarori daban-daban, ko da a unguwan da mutane suke ne da yanayin da mutane suke, za ga an ɗauko wannan yaron daga wannan gida, daga can unguwa da an kawo su, tunda makaranta ne ta haɗa yara. So zai yi sauƙin kamuwa da irin wannan cututtukan saboda suna wasa, suna cuɗanya da abubuwa haka da suke.
Ta hanyar cuɗanya haka. Haka ne.
To malaman su ma suna kula kuma da wannan ita kanta. Saboda a makarantar za ka samu malamai suna kula da wannan, saboda an wayar musu da kai akan yanayin alamomin kamuwa da ita wannan cutar. Da idan yaro ya kamu ita irin alamun take da shi.
Haka ne.
So da ɓangaren yara kenan.
Haka ne.
Sannan ita kuma kamar da kai magana cewa ya ake kamuwa da ita, shine kamar tana kamuwa ta hanyoyi guda uku ne.
Eh. Haka.
Na farko hanyar da ake kamuwa da ita shine hanyar atishawa. Ana kamuwa da ita.
To, ga mai ita kenan in yayi.
Mai ita in yi atishawa za a iya kamuwa da ita. Saboda lokacin da ya atishawa, su wannan ƙwayoyin halitta da muka magana tun farko da take da mutum shine suke za su iya suna fita daga ciki.
To, haka ne.
To a lokacin kuma shi wanda suke wurin, kaga ita ƙwayoyin halitta ne wanda ba a ganin ta.
Gaskiya.
Ita virus wanda ke in mutum ya za ƙwayoyin cuta ne wanda suka fita ba a ganin ta. To mutum zai iya ɗauka ko kuma mutum ya tari.
Maganin abin da ya rufe kenan idan zai yi.
Za ka iya ya rufe saboda za ka samu cewa kamar akwai ɗan abu ne ɗan ko ɗan ƙyalle ko ɗan wani da ake samu haka, ɗan fari ake samu wannan.
Ƙyalle ko tissue haka.
To idan mutum na mai wannan cutan ana yawan ɗaukanta ta wannan. Sannan kuma ana ɗaukanta da muka yi magana ta wurin rashin tsafta. Ta inda idan akwai mai cutan nan kamar a wuri a gida, sai ya zama da cewa akwai cunkusuwa wurin da suke kwanci, wurin da suke zama ɗin.
To.
Saboda kaga akwai gogayyen jiki kenan wanda zai zama da cewa akwai numfashi, sannan kuma zai iya zuwa ma saboda cunkoson wurin har ya zama da cewa akwai sun samu sun samu cuɗanya tattare da su.
To, numfashi ƙila. Mm. Mhm.
Za ka samu cewa akwai cuɗanya ta jiki, an ɗan goga wani abubuwan.
Haka ne. Haka ne. Ma'ana kenan ta hanyar aure ana iya ɗauka kenan.
Na'am, ta hanyar aure za a iya ɗauka idan shi mijin na da shi ita ba ta da shi, ko matan tana da shi ita ba ta da shi, shi bai da ita.
Mhm. To ko hanyar amfani da bayi banɗaki haka ƙila shi ma yana kawo haka?
Duk hanyar banɗaki yana daga cikin duk abin da ya shafi tsafta.
Mhm.
Rashin gyara banɗaki, rashin tsaftace wuri, rashin tsaftace wurin kwana, rashin tsaftace wurin, hatta wurin wanke-wanke, hatta mahallin gida ko da su abubuwa wanda ke ba a yi, za ga shi ma yana haifar da wannan abubuwan.
Haka ne.
To idan akwai mai irin wannan cutar, to cikin sauƙi zai zama da cewa wannan cutar ta yaɗu saboda rashin tsafta.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Rashin tsaftace bayan gida yana ciki, rashin tsaftace hannun mutum ma yana ciki, rashin tsaftace abu a kayan da za a ci dai yana ciki.
Mm.
So amma kuma akwai abubuwan da ya zama da cewa mutane wasu suna tunanin cewa kamar ana samun ciki.
Mm.
Sai farko ita ce wannan cuta ba a samun ta ta abinci.
Aha, da za ku ci abinci tare da shi, da cokali ya sa bakinsa shi ma wannan ɗaya ya sa bakinsa ba matsala kenan.
A za ku samu matsala. Ba irin wannan cin canjin cokali muke magana ba.
Mhm.
Watan abinci, kamar abincin ci. Yanzu misali za ka samu cewa ai akwai wasu abinci da suke misali cin su yana iya haifar mu da mutum matsala a jikin shi.
Mhm. Mm. Haka.
Za ka ji an ce kar ka ci kaza saboda kana da matsala iri na kaza. To ita wannan cuta ba ta da alaƙa da abinci.
Mhm.
Ko a ce mutum abincin da zai ci yawa ya ɗauka ta dalilin wannan abincin ne.
Oho, abincin da zai ci ƙila, eh, a ce ya ɗauka daga abincin.
Kamar a ce ya ɗauka saboda abin da yake ci ne, saboda irin wannan abun.
Mhm.
Yanzu misali kamar ɗauki abin da ya shafi cuta kamar misali ta kansa da ake magana su, za ka samu ana ɗaukan su ta misali kamar abin da ya shafi shan irin hayaƙi da sauran wannan abubuwan haka.
Mhm. Mhm.
Kaga a kutunan za ka samu cewa tana da alaƙa ne ana ke ɗauka ko abinci, ko kuma a ce wata cuta an ɗauke ta ta abinci ne.
Ta hanyar abinci ake ɗauka ko abin sha. Eh.
Misali za ga mutum ko da yana amai da gudawa ne, kamar da likita ya bayani cewa za ga wani cutan kamar amai da gudawa za ka samu cewa an buɗe abinci an bar ƙura ya shiga da sauransu.
Haka ne. Mm.
To kaga duk lokacin da mutum ya ci wannan abincin zai iya haifar musu da matsala saboda wannan ƙwayan cutan ya sa zai sa mishi amai da gudawa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
To amma ita wannan babu wani abinci da zaka ci a ce a'a ƙwayan wannan abincin da ka ci shine ya haifar da ita wannan cutan.
Mm. Ita wannan cutar. Haka.
So sannan kuma akwai abin da ya shafi kamar yadda mutane suke cewa, sannan akwai kuma ruwa wurin wanka wanda zaka samu cewa akwai irin wurare kamar abin da ya shafi garuruwa kamar a ce ƙauyuku haka, irin akwai rafi wanda zaka samu cewa al'umma suna zuwa su yi wanka.
To. Mm. Eh.
Wato akwai wanda suke kamar abin da ya shafi birni, zaka samu cewa wasu ba su san irin wannan abin da ake ce ma rafi ba ko kogi wurin da ake wanka ba.
Eh. Mm. Haka ne.
Zaka samu mutum ya samu cewa ya je gida ne ya wanka da sauransu.
Haka ne. Eh.
So wasu kuma suna da wannan tunanin cewa a'a ai an wannan cutar mutane suna samun ta ne saboda suna shiga rafi. So ita kuma wannan cutar ba ta da alaƙa da wanka a rafi.
Mhm. Da ruwa. To. Kuma da mai ita zai shiga, shi ya yi wanka a ciki wanda bai da ita ya shiga, ba zai yiwu ya kamu ta wannan hanya ɗin ba.
Eh. Yau matsalar ai shi ruwan rafin ba yana tsaye wuri ɗaya ba ne.
Aha.
Abin da ake magana kenan.
Na'am, eh.
Watan ba wai ana magana idan yanzu ya shiga, yanzu dama misali kaga misali idan da mai cutan zai atishawa, mutum zai iya ɗauka saboda abu ɗaya yake idan da tari zai yi da sauransu.
Mm. Sabida waje ɗaya ne.
Amma shi ruwa yauwa shi ruwan da yake mutane suka yi wanka irin wannan ruwan rafin da mutane suke shiga, ko a ce sun je sun yi wanka ne sai ruwa ya yi, sai a cikin wannan ruwan sai suka samu wannan.
Amma da wajen da iska take yawo ne. Mhm.
So bai daga cikin ruwan da ake samun cutan kuturta.
Mm.
Saboda aka samu mutane sukan shiga ita irin wannan rafin sai a ce ai daga ciki ne suka ɗauko.
Haka ne. Mm. Haka ne.
To wasu kuma suna daga ciki a ce a'a ai sun yi laifi ne, kamar da wasu ke a ce sun ma Allah laifi ne ko kuma sun yi wani abu ne, shine cewa camfi da ake yi sai Allah ya jarabce su da wannan abu.
Oh, Allah ya jarrabe su da wannan.
To ba ta daga cikin wannan abubuwan da yake ciki.
To. Haka ne. To ina ga za mu ɗan tsaya a nan, za mu kuma kan Malam Abdulrashid in sha Allah sai mu dawo mu ɗora daga shi abin da ya shafi camfi ɗin da aka taɓo yanzu.
Na'am. To insha Allah.
To Malam Abdulrashid, za mu miƙo tambaya zuwa gare ka kan abin da ya shafi ita dai wannan cuta ɗin ta kuturta wacce ake tunawa da ita irin wannan rana ɗin haka.
To na. To na.
To ita wannan cuta ɗin kamar yadda likita ya bayyana mana alamunta. To kamar wace hanyoyi ake bi wajen magancewa ya zamana ba a kamu da ita ba, ko kuma an kamu da ita ɗin ya za a magance, duk da ya bayyana mana alamunta da kuma ya kamata a je a ga likita ne. To akan mutum shi akan kansa me ya kamata ya tashi da shi?
Okay. To lokacin magance ta, so batun magance ita wannan cuta shine kaman ana zuwa asibiti ne lokacin da aka ko kuma mutum ya fahimci cewa akwai matsala a fatan shi ko kuma ya ga ɗaya daga cikin wasu alamomi na wannan cuta ko kuma ya ga wasu daga ciki ko ɗaya daga ciki ko wasu daga ciki, sai ya hanzarta ya je asibiti.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
To bayan ya je asibiti, abu na farko da za a yi shine za a yi diba fatan shi. Misali za a yi abin da ake ce ma skin test saboda cuta ne yauwa, eh, cuta ne wanda ke da alaƙa da fata.
Mhm. A gane ita ce ko ba ita ba ce kenan. Haka ne.
So bayan an tabbatar da cewa wannan cutan ne mutum yake ɗauke da ita, to sai a yi batun yin magani.
To kafin mu je ga ita an tabbatar da ita ɗin, tunda kamar da likita ya bayyana mana cewa takan ɗau shekara 2 zuwa 3 a jikin mutum.
Na'am. Na'am.
To za ka ga kamar shawarwari da akan bayar cewa mutum duk bayan wata 6 ko duk shekara ɗaya ya yi check up na lafiyar jikinsa haka.
Na'am.
To wannan check up ɗin da ake yi babu ita a ciki ne za a iya gano cewa yana ɗauke da ita, inda mutum zai ringa amfani da wannan shawarar da ake bayarwa duk bayan wata 6 ko shekara ɗaya je ya yi cikin lafiyarsa. Ba za a iya gano ta a nan ba kafin lokacin?
Zai yiwu a gano ta ko a ga alamominta.
Mhm.
Kamar shi check-up da aka yi magana shine check-up za ka ga mafi yawa ana lura ne ko kuma ana gano cututtukan da ba su da alama, alamominsu ba su fi cika fitowa waje ba. Alal misali cutan ko kuma matsalan anta. Mafi yawa za ka ga wanda ke da cutan anta ko kuma wanda ke da matsalan anta, sai aƙalla cutan nan ta ci kashi 75 na antan shi, ta lalata wannan anta ɗin, sannan za a fara ganin alamomi. Alal misali hawan jini. Lokacin da mutum yake da hawan jini, to ƙila sai ya daɗe ma yana da hawan jini amma ba a ga wani alama ba. Hakanan misali wanda ke da cutan sukari, shi ma akwai yiwuwan ƙila sai cutan ta ci ƙarfin shi sannan a gano.
Haka.
So ire-iren waɗannan cututtuka ne wanda cututtuka ne masu matsala wanda kuma suna iya cin mutum a cikin jiki alhali kuma ba Ba alamominsu ba su cika fitowa waje ba.
Ba ya sani ba ne. Mm.
Wanda kuma in sun fito waje, kan alal misali hawan jini, za ka ga wani kawai sai a ce ai ya mutu, ya wayi gari lafiya lau, da safe a wayi gari a ce ai ya mutu cikin dare.
Mm.
So sai an je asibiti, likitoci sun yi bincike, sai a gane cewa ai ya samu, ko a ce ya samu stroke ko ya samu bugun zuciya ko wani abu makamancin haka nan.
Mm.
Ka ga irin waɗannan cututtukan su aka fi ma check up.
Haka ne.
Hakanan ita cutar anta. So irin waɗannan cututtukan su aka fi ma check up, ko kuma misali kamar infections misali.
Haka ne.
Kamar infections kamar urinary tract infections ko wasu abubuwa makamanta haka wanda suna ɓata jikin amma kuma daga ciki ne.
Mm. Haka. Jikin mutum kafin su bayyana. Haka ne.
Wanda alamominsu ba su cika fitowa waje ba. Ko kuma ko da sun fito, to sai lokacin da ya zama cutan ta riga ta ci ƙarfin jiki.
Mm. Haka ne.
So na'am, ita ma cutan kuturta haka ne, to amma ita cutan ita alamominta mafi yawa suna fitowa kan fata ne.
Mm. Mhm.
So sannan kuma kaman cutan fata kaman wani special field ne ko kuma specialization ne ko kuma ɓangare ne na musamman a harkar kiwon lafiya.
Ba shi haɗe da wa'yancan kenan.
Yauwa, to baya mafi yawa ba a haɗa shi. Amma misali lokacin da ka je asibiti kana son ka ga likita zai maka check up, so akwai yiwuwar ya ga kama akwai wasu matsaloli.
Mm.
To lokacin da ya fuskanci cewa akwai waɗannan alamomi misali na cutan fata ko na kuturta a tattare da kai, so akan tura ka asibitin da suke fama da matsalolin fata.
Mm. Mm. To.
Mafi yawa za ka ga irin waɗannan asibitocin an ware su ne na musamman.
Mm. Su ba su haɗe da kaman in an ce general hospital, ma'ana duk da cewa shi general ne amma bai cika haɗa abin da ya shafi fata ba.
Yauwa. Yauwa. Yauwa, bai cika haɗa abin da ya shafi fata ba. Mafi yawa ana ware irin waɗannan asibitocin ne a gefe.
To.
So amma kuma tun da shi likita zai yi karatu ne a kowane ɓangare.
Mhm. Mm.
Ba na'am, akwai inda zai je ya ƙara karatun shi, misali ya ƙara ɓangaren fata ko ɓangaren yara ko wani abu. So amma lokacin da kafin ya yi wannan, to amma kuma yana da ilimin cewa in ya ga wasu alamomi na abin da ya shafi fata, to zai iya ce ma mara lafiyan da ya zo check up ɗin nan, sai to ga check up ɗinka mun yi na abin da ya shafi jikinka da sauran ɓangarori na jiki na lafiyanka gaba ɗaya.
Mm. Mm.
So amma muna ganin alamomi kaza kaza. Yanzu ga takarda zan rubuta maka ka je asibiti kaza domin can ne za a diba abin da ya shafi fata.
Haka ne.
So kaga lokacin da aka zo yin check up, ƙila tunda lokacin da aka zo yin check up ba an zo yin check up na cuta ne yauwa, ba an zo yin na wacce cuta ce ta musamman ba.
Mm. Fata ba. Haka.
Ana diba gaba ɗayan jiki ne.
Mm.
Kaman lokacin da ake assessment ɗin mutum ana diba physical examination, ana diba abubuwa da yawa. Ana diba vital signs, ana diba abubuwa da yawa, ana diba blood, ana diba fitsari da jini da kome da kome.
Haka. Mm. Mm. Haka ne.
So waɗannan abubuwan lokacin da aka gama, lokacin da ake physical assessment ya haɗa har da fata a ciki. So lokacin da aka fuskanci cewa fatan nan ko akwai wasu matsaloli, so
Mhm. Mm. Wanda ya kamata a mai da hankali a kanta.
yau wanda ya kamata a mai da hankali a kansu.
Mm.
So bayan an gama wannan, to sai a tura mutum ya je inda ya dace, shine kamar asibitin fata.
Inda yake asibitin fa.
So a lokacin da suka yi wannan, su kuma lokacin da suka ce to lokacin da mutum ya je misali, to za a yi mashi gwaji na musamman akan abin da ya shafi fata, wanda kuma za a gano ita wannan cutar, ƙwayan cutar mai haddasa ita cutar kuturta, wato
Haka ne. Haka ne. Cutar kuturta ya kamu da ita ko kuma.
Mycobacterium leprae, ita ce cuta ta musamman wanda ke haddasa wannan.
Mm.
So
To su ne wannan ƙwayoyin cuta ɗin kenan.
yauwa, ƙwayan cutar bacteria ne ita ke haddasa wannan.
Mm.
So lokacin da aka tabbatar da cewa eh waɗannan alamomin na wannan cutar ne, sannan kuma an yi awo kamar abin da ya shafi laboratory ko ɗakin bincike, an ga cewa eh wannan cutar ne take damun mutum, to shikenan yanzu sai a fara yi ma mutum magani.
Mm. Mm. Mm.
To sannan kuma kaman yanzu tunda yanzu an tabbatar, to yanzu kuma za a diba mataki ne.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Kaman matakin tunda cuta ne wanda take daɗewa a jikin mutum, sannan kuma akwai wani lokaci da za ka ga matakin da wani ya zo, misali wanda ta fara cin yatsun shi kamar yadda likita ya ce, ko ta fara ɓata mishi jiki.
Mm, kafin ta bayyana. Mm.
So akwai kuma saɓanin wanda shi bai ma san cewa yana tare da kuturta ba sai da aka ce mashi ya zo.
Gaba ɗaya. Mm.
Ƙila an likita ne ya ga alamun cutar ne ya ce mashi ya zo. So kaga mataki matakin ita cutar ya sha bamban.
Haka ne. Gaskiya ne.
So a lokacin nan shine za a ɗora shi akan maganin ita cutan kuturta, da kuma shi likita zai diba ya ga shin wane tsawon lokaci ne ya kamata ya sha magani sannan ya samu waraka.
Da ya dace. Mm. Mm. Haka ne. Haka ne.
To kaman mu ƙasashenmu da suke da, ko da yake mafi yawan ƙasashe ma dai, za ka ga shi wannan maganin ita wannan cuta ana haɗa shi ne, kamar akwai program ɗin da ake shi ne Tuberculosis and Leprosy Program, wanda program ne ko kuma tsarin kula da wasu cututtuka ne guda biyu wanda suke kama da juna, wanda hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya take bayarwa.
Mm. Mm. Haka ne.
Waɗannan magunguna ana samar da su ne, ita hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya tana samar da su ne, ko kuma hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya tana samar da su a ƙasashen.
To, eh.
So ana ba da waɗannan magungunan kyauta ga mutane, yauwa, ga mutane masu fama da wannan cutar.
To ba saya ake ba. Mhm. To me yasa ake ba da su kyauta?
Shi
Saboda ƙoƙarin a ga an magance ta ko kuwa saboda tsadar magungunan ne?
eh so ba ni dai ba na san kuɗin magungunan ba ne ba a ko suna da tsada, amma dai za ka ga akwai programs ɗin da ake yi, kaman misali yanzu gidan sauro.
Mm. Wajen sayar. Mm. Mm.
Ka ga wasu cututtuka ne wanda suke damun mutane.
Eh.
Gidan sauro wanda ake amfani da shi don malaria.
Don magance.
So ka ga wasu cututtuka ne wanda suke damun al'umma, wanda ita kuma hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ɗaya daga cikin abin da aka ɗora ta akai ko kuma ta gina akai shine ta taimaka ma al'umma.
Eh.
To sai zama ta fitar da tsari wanda zai iya kaiwa ga kowa, wanda kuma wasu abubuwa ne wanda bai gagara ba.
Mhm. Taimaka. Mm.
To saboda haka nan wannan tsarin ita wannan hukumar ne.
Haka ne.
Sannan kuma kamar cutar kuturta ana iya ma kawar da ita daga doron ƙasa gaba ɗaya.
Eh. Gaba ɗaya.
So da ta hanyar wannan ba da magungunan kyauta, to za a iya cimma wannan hadafin.
Haka ne.
So za a ba da maganin kyauta ga su marasa lafiya bayan an tabbatar da cewa suna ɗauke da wannan cuta. Sannan kuma sai a gaya musu iya adadin
Haka. Mm.
lokacin da za su sha wannan maganin da kuma abubuwan da ya kamata su kiyaye, shine kamar tsafta da sauransu, wanda zai taimaka su yi yauwa ya zama yauwa su hana su a tsakaninsu wanda suke ɗauke da ita ba su yaɗa ta ba.
Su wannan magunguna ɗin haka ne. Haka ne. An hana yaɗa ta kuma wanda suka kamu da ita sun magance.
Sannan kuma su ɗin ya zama wannan maganin da suke amfani da shi ya zama sun yi amfani da shi yanda ya dace kuma sun samu waraka a lokacin da ya dace.
Mm. Haka ne. To muna godiya sosai, amma kafin mu ƙyale ka ka huta, akwai tambayar da za mu so muyi kan batun abin da ya shafi ƙwayoyin ita cuta ɗin da ka bayyana cewa wasu ƙwayoyi ne.
Na'am. Eh.
To tun asali su wannan ƙwayoyin ba za a iya magance su tun da an gano su ne suke haddasa wannan cuta ɗin, ko kuwa abu ne wanda ba zai yiwu a magance ba saboda kullum hayayyafa suke saboda rashin tsafta da sauransu?
To su ƙwayoyin cuta ma gaba ɗaya.
Mm.
Alal misali muna da nau'o'in ƙwayoyin cuta kala kala.
Mm.
Muna da virus, muna da fungi, muna da bacteria.
Haka.
So su irin waɗannan ƙwayoyin cuta za ka ga suna yaɗuwa ne kuma ƙwayoyi ne wanda ba a gani. Alal misali yanzu in kai amfani da gidan sauro, za ka ga sauro ai ba zai shigo.
Mm.
Misali mutum yana bacci da daddare, in yi amfani da gidan sauro, sauro ba zai shiga ba saboda sauro aƙalla yana da ɗan girma, ba zai iya
Eh. Gaskiya. Ratsa shi wannan raga-raga ya shiga ba.
zuwa jikin mutum, zuwa yawa raga Har ya kai ga jikin mutum ba.
Mm.
So amma su waɗannan ƙwayoyi ne 'yan ƙanana wanda ba ma za a iya ganin su ba.
Mm.
Sannan kuma a wuraren da suke za ka ga ba a jikin mutane kaɗai suke ba.
Haka.
Zai yiwu a same su wasu wuraren da wasu ma ba a iya ƙididdige inda za a same su ba.
To.
So yauwa, to kaga batun ai maganin su yana da wahala.
Haka balantana ayi maganinsu. Mm. Mm.
Kuma ba zai yiwu ko a yi mashi ko wani feshin magani ba ko wannan ya zama ko ina an yi maganin su ba.
An magance su.
Wannan yana da wahala. So saboda haka nan abu mafi mahimmanci shine ya zama su al'umma su a wayar musu da kai ta ya ake kamuwa da wannan cuta, sannan kuma in an ga alamomi ya ya kamata a je a yauwa,
Mm. Kuma dai a yi rigakafi ma shi kansa, misali wajen yin check up ɗin abin da ya shafi fata akai akai.
yauwa, yauwa, ana iya yin rigakafi sosai.
Mhm.
To so in an yi rigakafi shine kaman check up ɗin. Duk da shi ita wannan cuta a kan kanta ba ta da rigakafin kamuwa da ita, ita kan kanta.
Eh. Mhm.
A ce wanda zai hana mutum kamuwa da wannan ƙwaya cutar.
To. Eh. Sai dai ta bincike dai in ya ga an fahimci cewa yana da ita, a ɗau mataki da wuri kafin ta lalata jikin.
Eh, yauwa, to shine. So wannan shine magungunan da ake amfani da su in sha Allah.
Haka ne. To Malam Abdulrashid. To muna godiya sosai bisa wannan gamsasshen bayani da wayar da kai.
To masha Allah.
Masu kallon muna fata an amfana da abin da Malam Abdulrashid ya bayyana dangane da abin da ya shafi magance ita wannan cuta ɗin da kuma kiyaye kai wajen kamuwa da ita. Muna fata za a yi amfani da wannan shawarwari da ya bayar. Kada ya manta, a ƙarƙashin shirinmu ne na kiwon lafiya muke kawo muku wannan shirin na musamman na tunawa da irin wannan rana ta kuturta a duniya, wato wacce ake tunawa da ita a Lahadin ƙarshe na watan Januwari na kowace shekara, daga nan tasha ta kuma albarka Alwilaya TV. To kafin mu je hutu za mu koma ga Dr. Hussaini Magaji dangane da abin da ya shafi bayanin da ya ɗauko na ita a kamuwa da wannan cuta ɗin. Shin ya ake kamuwa da ita ko kuma me yake kawo ta? Ya bayyana mana cewa rashin tsafta da cuɗanya da masu ɗauke da wannan cutar ɗin shi yake kawo ta, ba wai camfi da ake yi cewa mutane sun saba wa Allah ne sai Allah yake jarraba su da ita wannan cuta ɗin ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am, to a tsaya wajen wannan bayani ɗin sai muka katse ka muka baka ka huta.
To. Na'am. So haka ne.
Na'am.
Sa'an kamar yadda muka yi magana a wani bayanin, mun yi bayani akan ita cutar yadda ake kamuwa da ita da yadda kuma hanyoyin da kuma ba ana kamuwa da ita ba ne.
Haka.
So amma kuma akwai abin da ake kira wanda su kamar a ce tunani ne na mutane kuma wani camfi da ake kira wanda al'umma suke da shi.
Haka ne. Haka.
Za ka kowane ɓangare akwai irin camfin su.
Eh. Haka ne.
Wasu suna ɗauka kamar a ce aljanu ne suka shafi mutum, jinnu.
Mm. Eh.
Wasu kuma su ce a'a, saɓo yayi, ya saɓa ma Allah ne sai wannan abu ya haifar da shi haka.
Eh. Haka ne.
Wasu kuma su ce a'a, ya yi wani abu ne wanda yake ko ya cutu irin wannan abubuwan.
Haka. Mhm.
Wasu kuma su ce a'a, ai gashi nan dai zaka dinga jin camfi dai abubuwa dai daban-daban daban haka da yake da sauransu.
Abubuwa daban daban dai ana faɗa haka.
So lallai ita wannan cuta ba ta da alaƙa da maganan kamar yadda mutane suke yi cewa wai mutum ya je ya yi wani abu ne mara kyau aka yi mai da shi haka.
Haka ne. Mm. Mm. Allah, eh.
Ba wannan ba ne. Sannan kuma ba wai ana magana cewa wai shi ita ana kamuwa da ita ta wa'innan hanyoyin da muka yi magana tun farko.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
Cewa da rashin tsafta, sannan da abin da ya shafi idan akwai mai itan yana tari, saboda kamar yadda shi likita ya bayani tun farkon da zaka samu ita ƙwayoyin halitta ne wanda take, wanda tun ana magana ita ƙwayoyin halitta kamar yadda ya magana zaka samu ƙwayoyi ne wanda ke ba a ganin su, kuma asalin da aka san samu ta samu asali ne daga wani ƙwaro na cutar wani a dabba aka samu ita wannan ƙwayoyin cutar da ita wannan ƙwayoyin cutar da ainihin daga cikin dabba take.
Eh. Eh, ya zamana an cuɗanya. Haka ne. Mm. Haka ne. To.
An inda ta fito, kamar da shi likita ya magana cewa ƙwayan halittar cuta ne wanda ke baka iya ganin ta, wanda ta fito kuma ta cikin al'umma.
Mhm. Haka ne.
So baka iya ganin wannan ƙwayan cutan sai an je balai a magance ta.
Balantana a magance ta ba kamar sauro ba ne da ake iya gani.
Ba yauwa, kamar yadda ya magana, kaga kamar iska ne, mutum ya shaƙi numfashi ai bai iya kama, bai iya ganin iska ya ce ga iska ya gani, sai dai a ce ya gani ya shaƙa iska tana kaza da sauransu.
Mm.
So shi wannan ta yi ƙanƙanta da ke baka iya tare shi, saboda ko ka sa maganin sauro ka tare sauro ne, amma baka tare iska ba, iska zai shigo ba zai hana ka shan iskan ka ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
So haka ita ma wannan ƙwayan cutar take, ƙwayan cuta ne wanda baya kama.
Gaskiya ne. Mm.
To mutum yana kamuwa da ita wannan ɓangarorin, ba wani abu yayi na laifi yayi ba.
Mm.
Sannan kamar yadda ya magana kuma yana da kyau a ce duk bayan wata 6 ko wata 12 kamar irin waɗanda suke da wannan cututtukan ya zama cewa ana akwai wannan abubuwan, to ana zuwa ana irin bincike a kai.
Haka ne. Eh, eh. Mm. Misali kamar gidan da yake akwai mai ita. Eh.
Mutum ya je a duba shi, ya ga likita, ya je asibitin fata kamar da shi likita ya bayani, akwai asibitin abin da ya shafi asibitin fata wanda ake kira, wanda aka samu kamar a ƙasashen mu na Najeriya, kamar na san a jihar mu akwai Akwai asibitin fata wanda ita gwamnati ta yi, wanda za ka samu cewa ya taimaka wurin rage shi irin wannan yaɗuwar wannan cututtukan.
Haka ne. Mm. Haka ne. Haka. Yaɗuwar wannan
Wanda za ka samu cewa yanzu da yawan mutanen ma za ka samu cewa idan an zo an yi maganar cutar kuturta, za ka suna mamaki ma akwai cutar kuturta ne har yanzu.
Haka.
Saboda ƙoƙarin da misali za a gwamnatance an yi, an ita gwamnati ta yi ƙoƙari da ma'aikatan lafiya da ita hukumar lafiya na yakan ita wannan ciwon, kuma an raba al'umma da shi ta hanyar wayar da kan, ta hanyar faɗakarwa, ta hanyar ba da magungunan da sauransu.
Mm. Haka ne. Eh.
To saboda haka shi wannan cutar ana kamuwa da ita ne wannan abubuwan.
Haka ne.
So ba wai ana kamuwa da ita ta wani ɓangare ba ne daban, ta laifi ko ta jinnu ko ta wani abu haka.
Mhm. Eh.
A'a, ana kamuwa da ita ta wannan hanyoyin. Sannan kuma ana iya rabuwa da ita.
Haka ne. Haka ne.
Amma abin da ake buƙata shine idan mutum ya kama da ita, ya ƙoƙarin zuwa asibiti da wuri kafin ta ɗauki ta kai wannan bayanin, kamar yadda muka yi magana, har ta kai cin jikin mutum, har ta kai ɓata mai ko ta ruwa ko da sauran saka.
Haka ne. Mm.
Wannan zaka samu cewa da yawan mutane idan sun ga tabo ko irin wannan abu yana cikin jikin mutum, ba su iya ɗaukar shi a matsayin cewa wannan cuta ne wanda za ta iya ba su matsala.
Haka ne.
To daga haka ne za ga mutum ya zo ya ɗauke ta, tana karuwa da shi.
Mm, haka ne. Tana ta ƙaruwa, tana ta ƙaruwa.
Sannan kuma lokacin da aka samu wani yaro da shi, saboda ana maganar yaɗuwanta ne, kamuwar rashin kamuwa da ita, to ai ƙoƙari a kai shi asibiti ko an ga wani mutum mai damu yake da wani abubuwan.
Eh. Mm. Haka ne.
Saboda yakan za mu ƙasashen mu babu, ba mu da irin wani ciwon kan.
Mm. Haka ne.
To zaka samu cewa mutane ba su cika mai da hankalinsu a kai ba.
Eh.
Amma kamar misali abin da ya zama kamar a ce gama gari, kamar da likita ya magana, kamar a ɗauki zazzaɓin cizon sauro ko a ɗauki kwalara, wata amai da gudawa, wani abu ne wanda zaka samu cewa shi a wurin ya zama kamar da likita bayan zaka cewa in nan gidan ba a yi ba a shekara, zaka ji wani gidan an yi, saboda yanayin zafi, saboda yanayin cizon sauron, duk da irin wannan abubuwan.
Haka ne. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Haka ne.
To ita wannan cuta ita ma akan, kamar yadda su ƙasashen da suke, kamar yadda ya bayani kasan da suka fi yinta irin su India da sauransu, zaka samu cewa to su kuma suna da tsananta wurin bincike, wurin bibiyan cewa ya ciwon ya take a jikin mutane, tun daga yaran iyayen suna dubawa, tun daga malaman makaranta, tun daga idan an gano wuri ɓangare suna da shi, to akan je ana bi, ana duk bayan wata 6, wata 12 a je a duba mutum saboda a gane cewa shin yana da ita ko bai da ita, ko bai ɗauka ba.
Haka ne. Eh. Mm. Eh. Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. Mhm. Iya ɗauka kuma tunda tana ɗaukan dogon lokaci kafin ta bayyana kanta, haka ne.
Tana ɗaukar da lokaci. Na'am. To sannan kuma ba ana ƙoƙarin raba su yaran, ba wai ana hana su su cakuɗu ne, saboda makaranta dole ka kai yaran ka makaranta su wannan su mu'amala tare da sauran yara.
Mm.
To saboda gudun kar a ɗauka a cuɗanya da wannan yaran shine ake yin wannan abubuwan akai akai.
Haka ne. Akai akai.
Su malaman makaranta suna kiyayewa na ya yara suke mu'amala.
Mm. Mm.
Watan shi a nan an zo ana maganin kiyaye tsafta, ba wai ana nufin cewa idan yaro ko da ma ba a cutar kuturta kaɗai ba, kamar ita da muke magana, watan cuta gaba ɗaya da ake magana akai cewa tana faruwa akasari daga rashin tsafta ne.
Mm. Mm.
Za ka samu cewa daga nan ne tafi yaɗuwa.
Haka ne.
So to idan yaro ko da a gidansu ana tsafta, ana kiyaye wannan abubuwan, amma idan su kuma misali kamar ya je zai haɗu da sauran 'yan uwan shi yara wanda yake kamar a makaranta, cewa su kuma ba su damu da kula da tsaftan yaran ba.
Haka ne. Mm. Eh, haka. Gaskiya ne. Eh.
Kaga can gidan iyayen sun mishi ƙoƙarin cewa kada ya ɗauki wannan, an tsaftace yaro kai wani abu, amma kuma zai zo cikin ya cuɗanya da wasu wanda ba su iya, wanda ba su damu da wannan abun ba su yi.
Ya cuɗanya da wayanda su ba a damu da wannan ba ƙila.
To shi za ka samu cewa a ɓangaren kowane biyu, kamar yadda aka yi magana na wayar da kan al'umma, tsafta tana farawa daga gida ne haka zuwa har zuwa makaranta.
Haka. Haka ne.
Idan iyaye suka yi so, su kuma malaman makaranta za su yi, saboda a hana ita wannan cutar ta yaɗu kowace iri ce, hatta ta kuturtan, saboda cewa ma'amalansa ba zai sa su shafi wani ba, saboda an tsaftace za ka ga an samu yaro mai shi, za a ɗauke shi a ƙoƙari a kai shi asibiti daga a magance wannan abubuwan.
Haka ne. Mm. Haka ne. Mm. A magance ta. Haka ne.
Na'am.
To malam, muna godiya sosai.
Na'am, insha Allah.
Masu kallon mu, za mu ɗan je hutu mu dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Assalamu alaikum.